Turkash! Yaya za ku ji idan WAEC ta riƙe jarabawar ku saboda satar amsa? To hukumar WAEC ɗin dai ta tanadi wani ɓangare na musamman da ɗalibai za su iya shigar da ƙorafi game da riƙe sakamakon jarabawar ɗalibai fiye da 260,000 da ta yi. Ku biyo mu don sanin hanyoyin da mutum zai iya bi don shigar da ƙorafi da zai kai ga bincike don gano gaskiyar lamarin. Mataki na ɗaya, za ku shiga shafin waecinternational.org/complain, inda za ku ga wurin da ɗalibai za su iya shigar da lambar jarabawarsu. Daga nan, shafin zai fito da bayananku da kuma dalilin da ya sa aka ƙi sakin sakamakon jarabawar. Misali yanzu, shafin zai iya nuna muku cewa an same ku da satar amsa a chemistry ko biology. To shafin dai zai buɗe wani ɓangare inda za ku iya musanta wannan zargin a shafin. Bayan aika bayanin naku, za ku jira aƙalla sati 2 ko fiye da haka don hukumar ta gudanar da bincike game da ƙorafin da kuka shigar. Idan bayan binciken aka gano cewa baka tafka maguɗi a jarabawar ba, hukumar WAEC za ta sake aika maka wani sakamakon. Idan kuma aka sami mutum da laifi, akwai matakan da za a ɗauka kan ɗalibin. Hukumar ta kuma bayyana cewa su ma ɗaliban da suke zargin cewa an musu korin maki za su iya shigar da ƙorafinsu ta wannan shafin. Misali, ɗalibin da aka baiwa makin C a chemistry kuma yana ganin cewa makin A ya cancanci a bashi, zai iya shigar da ƙorafi. A ƙarshe dai, hukumar ta bayyana cewa suna iya ƙoƙarinsu don ganin cewa an kawo ƙarshen yawan satar amsar jarabawa da ɗalibai ke yi, da kuma hukunta malaman da ke taimakawa ɗalibai wajen satar amsar a lokacin rubuta WAEC.